Tafarnuwa wannan ita ma ‘yar wasu herbal ne. Al'ummar duniya da musulmi da wanda ba musulmi duk sun ittifaqi, in banda likitocin zamani da kamfanoninsu, cewa wannan aba an yarda da cewa ita ta tallafi likitanci tun kafin zuwan likitancin bature ga al'ummar duniya, tun da an fi saninta kamar yadda aka sa habbatu sauda. Batan ma ya faɗa a cikin wani encyclopedia nasa da ya zo kan ainihin garlic, ya ce ita ta tallafi likitanci na duniya, musamman a ɓangarorin wato antibiotic. Ita ce antibiotic na farko a duniya, ta ƙara ƙimar garkuwar jiki kuma ta yaƙi cututtuka. Akwai wannan Dr. Pamplona Roger, wani likita ne ɗan Spain wanda ya rubuta littattafai da yawa. Shi ma likita ne, surgeon ne ma, ya yi aiki na wajen shekaru da yawa, daga baya koma Harvard. Ya rubuta Encyclopedia of Medicinal Plant, ya rubuta The Healing Power of Plants, ya rubuta littattafai da yawa shi ma. To a cikin Encyclopedia of Medicinal Plants nasa, a kaikaici ya faɗi cewa garlic na maganin HIV. A hikimance ya faɗi zancen. Yanzu kaga da ke akwai cultural crossover, in ka faɗa mutum sai ce sai ya ji abun ya bai ɗauko a kansa ba. Mai ciwon ka gaya masa sai ce zai ji bai iya ɗauka ba, saboda an gamsar da shi ba haka ba ne. Wallahi in za ka samu littafin nasa, ka je ƙarƙashin garlic, za ka ga ya ce waɗansu suka ce wannan maganin yana warkar da HIV, ko da dai akwai wanda suke ganin ba haka ba ne. Wannan jirwaye mai kamar wanka yi domin ya samar wa kansa mafita, tunda shi ma likita ne ɗan uwansu a can ɗin. Saboda haka garlic wato yana yaƙar kowane ciwo, da HIV da hanta da ƙoda da koma ne a gwada da ƙaryata mu. Abinda za a yi shine sala uku na tafarnuwa, a ciri guda uku, kamar misali a kwanson haka, sai a ciri ƙwaya guda uku. To su ne za a ci da safe guda uku da kuma uku da yamma. Da yamma ba da dare ba. Ana so ka cinye su, ba wai a dafa su ba. In dafawa ko cin su kai wani ɓangaren su ne aka samu ya tafi cikin cikinka, amma su ake so su tafi da kansu, ko ba a son haɗewa. Digestive system ba ta iya fasa tafarnuwa har ta zuƙi abin da ya kamata ta zuƙa. Za ga ta fito haka, wani ɓangaren ne zai aiki, amma a tauna ko a kwankwada a saka a cikin abinci ko abin sha, a ci ko a sha, haka ake so. Ƙwaya uku. Shi ma wannan aka yi shi na tsawon lokaci, za a iya haɗa shi da wannan treatment ɗin akan mugayen cututtuka irin su kansa, ciwon ƙoda da ake dialysis. Wannan irin su dialysis nan mun sha arresting ɗin dialysis da irin wannan ƙa'idar da nake gaya muku. To sai dai kuma inda gizo yake saƙa, wani in kana gaya masa fa'ida, sai wato in ya ji abun yayi nauyi da ƙwaƙwalwarsa ba za ta iya ɗauka ba, sai ɗauka kawai abun da zai yi ba, sai ma a watsar. Wallahi mun sha bawa mutane irin wannan saboda arahar abu, sai ya yi amfani da shi. Yana ganin in dai har yana yi ba za ka gaya masa ba, sai ya ba da wani abu ko sai ka masa wani irin ka bugi lamfo tukuna ka karɓi wani abu da yawa daga aljihunsa. An gano wannan? To irin wa'annan tunani ne muke so don Allah duka a gyara.